Yafe mana. To wannan bai da alaka da maudu'in. Duk tambayar da za a yi ta zamo tana da alaka da abin da muka tattauna, shine azumi. Idan muka ɗauko wata tambaya da ba ta da alaka da abin da muka yi, to kun ga gaba ɗaya sai ta ɗauke mana hankali akan abin da muka yi. So ba zan amsa duk wata tambaya da ba ta da alaka da bayanin da na yi tun daga farko zuwa yanzu ba. Duk wanda zai tambaya, ko da baki zai ko rubutowa zai, ya zama tambayarsa tana da alaka da me? Da maudu'in da na yi. In kai tambaya wajen maudu'in da na yi, to ba zan amsa ba. Saboda haka duk masu tambaya su dai. Wa alaikas salam. Na'am.
Akwai wata mura wadda ke toshe mutum hanci.
Eh, sai
Akwai wani magani da ake ɗiga ga hanci. Ya yake shi?
To ya ce akwai wata mura da take toshe hanci, amma an ɗiga sai idan ya sai hancin ya washe, ya buɗe. Tana shiga yana wucewa daga makogwaro ya wuce ya ciki, ya wuce ya ciki, majinar za ta wuce ko maganin. Babu laifi wannan. Idan mutum ya ɗiga magani a hancinsa saboda hancinsa ya toshe, saboda ya samu buɗewa, wannan babu komai. Kamar yadda majinar ma muna mai da ita ciki mu haɗiye ta. Miyau ma mukan zo da shi baki ko kaki mu mai da shi, duk malamai sun ce wannan baya karya azumi. Don haka ɗiga wannan maganin ko a ido, maganin ciwon ido ko maganin ciwon kunne ko ciwon hanci, ka ɗiga magani, wannan babu komai.
Assalamu alaikum. Ka yi magana akan nau'ikan rashin lafiya.
Akan nau'ukan rashin lafiya.
Ka yi magana kan guda biyu.
Ya ce rashin lafiya na ce kashi uku ne, akwai babba, akwai ƙarami, akwai matsakaici. To shi ya yi babban da ƙaramin da matsakaicin ya dangana ga meyar rashin lafiyar. Yanzu wani rashin lafiya a gurinka ba rashin lafiya ne a gurin wani ba. Wani sai ga kana da ciwo ka jure, wani kuma ya ga ya kwantar da shi. So da haka shi yasa ba a iya faɗar wanne ne ƙaramin, wanne ne babban, wanne ne na tsakiyar, sai in shi mai ciwon ya taso. Ta yi yanzu na faɗi wani ciwo, to da ce a kai wannan wani abu ne, ni ina da shi ma saboda shekara 10 ko ban taɓa fashin azumi ba, amma nin yana da shi sai ya kwanta. Saboda haka nisbi ne, kasancewar rashin lafiya yana kwantar da wani, yana hana wani azumi, ba al'amari ne da aka yi ittifaki a kansa ba.
Allah shiga ta malam, tambaya ta ita ce, yaya matsayin mutumin da zai yi wanka cikin azumi kuma ya fesa turare?
Ya ce mutumin da zai wanka ana azumi kuma ya fesa turare, mai hukuncinsa? Ba laifi mutum ya wanka don ya ji sanyi-sanyi, musamman kuma wannan azumin da za mu shiga, in dai ba Allah ya kawo mana wani tanyo da sauƙi ba, za a shige shi a lokacin zafi. To kaga akwai buƙatar a dinga ɗan yayyafa ruwa ana samun sanyi. Sannan kuma mutum ya fesa turare, jin ƙamshin turare baya karya azumi.
Karya azuminsa da gangan zai kafara akwai azumi 60 bayan Ramadan, wanda ya ci abinci ko ya sha wani abu da gangan cikin azumi zai kafara azumi.
Na yi bayani cewa sauran mazhabobi sun yi bayani akan cewa in dai ba ta hanyar jima'i mutum ya karya azuminsa ba, kafara ta guda 60 ba ta hau kansa ba. Amma kauli rajihi, in dai mutum ya karya azumi ko ta hanyar ci da gangan, ko ta hanyar sha da gangan, ko ta hanyar jima'i da gangan, kiyasin da malamai suka yi cewa dama karya azumin ake so a hana da gangan, ba dole sai ta hanyar jima'i ba, mutum zai yi guda 61, 60 na kafara, ɗaya na ramuwa. To wannan dai mun yi magana Qur'ani, shi ya ce wa yana son ya haddace Alqur'ani, wace addu'a zai yi ya haddace Qur'ani? Da akwai ta ma za mu faɗe ta haka kyauta. Karama kallah. Abin da ke kawo mutum ya haddace Qur'ani, ya sa ran zai haddace, sannan ya tashi ya dage. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Akwai wani malami da aka ce shi kun san ya haddace Qur'ani, aya ɗaya ke haddacewa kullum. Ya shekara 18 ya haddace Qur'ani. Ya ce ba sauri nake ba, duk aya da ya rubuta sai ya maimaita ta sau 1000, sau 1000. Aya ɗaya ya maimaita ta sau 1000, da haka ya sauke Qur'ani ya haddace a tsawon shekara 18. Shi yasa aka izu 60 ai, aka yi rubu'i 440, aka yi tumuni 100, aka yi tumuni kai 480, aka yi rubu'i 240, aka yi nisifi 120, aka yi izu 60. Saboda wanda yake son ya haddace izu ɗaya, aka ga a kwana 60 zai haddace kenan. Wanda yake haddace izu izu a wata 2 zai haddace Qur'ani. Saboda ƙarfin ƙwaƙwalwarsa da himmarsa da ƙwazonsa da cikakken lokacinsa Da kuma baiwa da Allah ya masa ta saurin haddacewa ko baya mantawa. Domin wani yana da saurin hadda, yana da saurin mantuwa. Yanzu na zai haddace, bayan awa ɗaya kace ina abin da ka haddace, ya zube. Wani kuma zai daɗe bai haddace ba, kuma ya haddace ya zauna. Wani kuma nan da nan zai haddace kuma ba zai manta ba. To wannan shi ya fi jin daɗin hadda. Ka biya kaɗan ka haddace, kuma hadda za ta daɗe ba ta samu tangarɗa ba. Wani kuma sai ka ga da ƙyar zai haddace, kuma nan da nan sai ya zube. Wannan shi ya fi shan wahala a hadda. Wani kuma zai daɗe yana yi kafin ya haddace, kuma in ya haddace ɗin ya zauna. Wannan shine yake samun ya ta maimaita, ya ta maimaita sau ɗaruruwa domin Ƙur'anin ya zauna. To haka duk wanda ya ce maka ga hanyar da ake haddace Ƙur'ani, to gaskiya sai dai ya faɗi wacce ya sani ko wacce ya gwada. Ita kuma ba a gwada hadda akan mutum ɗaya a yawa ko hukunci da ita. Wasu taɓa buɗe makaranta suka shelanta duk wanda ya kawo ɗansa gurin nan zai haddace Ƙur'ani a shekara. Wasu ka kai 'ya'yansu kafin shekarar ma suka haddace. Wasu ka kai 'ya'yansu a shekara suka haddace. Wasu ka 'ya'yansu har suka haura shekara ko izu 5 ba su haddace ba. Saboda ƙwaƙwalwa ba iri ɗaya ba ce. Ka ce mun yi tsarin da muke sa rai yaro ya haddace Ƙur'ani a shekara kaza, amma ba dole ne kuma wani ya kai lokacin ba, ko ba dole ne wani ya gama a lokacin ba, saboda ƙwaƙwalwar ta bambanta. To da haka ba za ka wa mutane hukunci ɗaya tare da suna da ƙwaƙwale daban-daban, da sa rai, da ƙaunar abin, da kwaɗayin abin, da dagewa akan abin, da yadda ƙwaƙwalwar mutum za ta riƙe abin ya bambanta. Da haka ba wani mutum da zai ce ga wani tsari da ya dace da kowa a duniya zai iya yin irinsa saboda bambancin ƙwaƙwale. Wanda ya ce malam ka ce ya kamata mutum sauke Alƙur'ani sau 4, wanda bai sauke ba shi ya zai yi, ya to ya zai yi kuwa? Ya rasa lada ne, ai ba wajibi ba ne. Ba wajibi ne sai ka karanta Alƙur'ani ka yi sauka ba. Al'imam Suyuti a cikin Al-Itiqan fi Ulumul Qur'an ya faɗi kowa da irin yadda yake tsara karatunsa. Abin da ake so kakka yi nisa da Qur'ani, ka dinga karanta ko da a wayarka ne. In ma baka da lokacin karatu, ka samu lokacin saurare, ko ka dinga zuwa inda ake tafsiri kana amfanuwa. To ne magana akan zakatul fitr, ba mu yi magana akan zakatul fitr ba saboda lokacin ta bai ba. Sai an gama Ramadana, yanzu Ramadanan ake tukuna aka rama kalla. Wannan ya ce ina karatun Qur'ani da na fiqh kullum ina zuwa makaranta, amma babana bai so saboda ina daɗewa sosai. Sai ka daina daɗewar. Ba babanka baya son daɗewar ce baya son ka yi saboda ka dawo ka taimaka masa. Ito in ka je karanta Qur'anin ca zai ka zo ka bi baban naka. Shi ma fiqhun ca zai a zo abu iyaye, kaga sai ka raba lokacin kenan da na zuwa makaranta da na hidima ga mahaifin. Kan ma ka tafi makarantar sai ka tambayi babanka ba abin da za a yi ma. Ku gane fa, mu fa ba karatu muke nema ba, albarkar karatun muke nema, mai albarka muke nema. Idan kana karatu tare da shiga haƙƙin iyayenka sai karatun ya ƙi albarka. Saboda baba in ɗebo ma ruwa, in maka wanki, in maka kaza, in maka kaza, sai ka gama ka ce baba zan wuce makaranta a sham sham sham. Abin mamakin in an yi da sauri saurin kuma su koma majalisa su ɗauko wayoyinsu su ci gaba da wasau, su kuma ba a yin shaf shaf. Wato ibada ka fi son ka yi maza ka gama, amma harkar duniya kuma ba ka son a yi a gama. Sai a je bal fa a yi minti 90 ana dukan bal, amma mutum ya ce ha an tashi. Ko? Sai a sa fim mai dogon zango. Ai awa ɗaya ana kallon fim, amma sai ka ji mutum yana ha an ƙare. Ko mutum ya fara gem ko ludo ko karta, amma yana ga an yi saurin gama, amma da an ce a je masallaci a yi sallah sai ya ce kai wallahi ana daɗewa. Ma'ana duk ayyukan ibada ya mai da su baya, baya son ya ɗauki lokaci yana yi. Amma harkar wasanni da shiririta da sharholiya wannan kan ana son a daɗe ana yi. To kaga wannan ya nuna ba a san kimar lokaci ba. Mutum bai fahimci wal asr innal insana lafi khusr ba. Allah ya ce na rantse da zamani dukkan mutum yana cikin asara, sai wanda ya fita daga asara ta hanyar imani da aiki na ƙwarai da wasiya da bin gaskiya da wasiya da haƙuri. To wanda bai ɗauki abu hudun nan ba, imani da aiki da kuma bin gaskiya da kira zuwa ga gaskiya da haƙurin da abin da zai same ka akan gaskiya ba, in baka ɗauki wannan rayuwar ba, to gaskiya mutum yana ɓata lokacinsa. Na'am.
Ga wanda aka ɗauke ma azumi zai ciyar, wa ya kamata a
Talaka kuma ga sunan da yawa, ko baka san talaka ba? Yawwa, goman ƙarshe kamar 21, 23, 25, 27 an fi sa ranta, sai 29. Kuma da yake caccanzawa take yi, ba wai ta zuwa 27, shi yasa ka neme ta a goman yafi. Kakka je kana jiran 27 ashe ta wuce 21. So da kan kai tsayuwa kwana goman nan dai, ka san a goman nan lalle ɗaya daga ciki Lailatul Qadr ne, kaga shi kenan kana sa ran Allah ka yi abin da ya kamata. Na'am.
Malam, mutum ne bai haddace izu 5 ba, amma in yana ganin Kur'ani zai iya karantawa. Zai iya yin maimaitawa kamar ya yi sauka kenan.
Yayi mai kamar ya?
Ya maimaita kamar 60 haka, zai iya yiwuwa kamar ya yi sauka ɗaya. Izu 5 ya maimaita sau 60.
Ok, izu 5.
Eh, ya maimaita sau 60.
Ok, izu 5 ya iya.
Na'am.
Sai kuma ya biya izu 5 ɗin sau 60.
Na'am.
Shi kenan ya yi sauka kenan? A'a, ya maimaita dai inda ya sani so 60. Ai ka shi ne shi Qur'ani abu ne sa ake sauka, so ake ka ɗauki ka samu albarka kowace aya. Amma ko Fatiha ka iya kai ta maimaita ta, shikenan ka karanta Qur'ani. In qul huwallahu ka iya, ai ta kanta ita kadai ma tana ɗaukar ladan sulusi ɗaya bisa ukun Alqur'ani a wajen lada. Amma abin da ake so ka samu albarka ayoyi 6,000 da maitan da 14 nan ko da 36. Bisa ake son ka biya su gaba ɗaya. Malam, na iya wucewa wani masallaci idan limaminmu kurakurai wajen karatun sallah har a cikin Fatiha? Inda ka fi jin daɗin karatu za ka iya tafiya. Misali, wannan limamin yana jan madda ko yana daɗewa ana karatu, sai ka daina zuwa masallacin. Sai ka tafi wanda baya yin shaf shaf ba kuma yayin mai tsanani, mai matsakaitawa. Komai an fi son a tsakaita, tsaka-tsaki. Sai ka tafi da ake tsaka-tsaki don ka samu sauƙi. Amma ba za a ce kuma ka tafi inda ake yi da gudu da gudu ba. Kaga da gudu da gudu ba lada kake nema ba, sauƙi kake nema. Malam, idan aka sa mace daidai implant sai jini yana kai mata kamar sati 3 ko 2, za ta iya yin azumi da sauran ibada ƙwarai. Abinda ba a yarda mace ta sha abinda zai ɗauke mata jini saboda ibada. To da shi ma kansa jinin ibada ne. Bisa Allah ya faɗi yadda za a ana yin sa. Wasu mata sukan je su sha abin da zai ɗauke musu jinin al'ada wajen samu damar yin ibada, kuma jinin ya sake dawowa sai ya rikici. Yadda Allah ya halicce ki ɗin nan, ki tafi a haka. To zan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Gobe kuma insha Allah kamar yadda aka faɗa, gobe mata ne za su zo nan ƙarfe nawa? Ƙarfe 9 na safe. Wanda yake da mata ya turo ta, wanda yake da kanwa ya turo ta, wanda yake da ‘yan uwa da dangi ya turo su, ko wacce zaka aura ce ka turo ta. A zo su ma su fatawoyi, su ma amsa musu fatawoyi, su ma a ji nasu damuwar. Ku kuma sai ku tsaya daga waje sai su shigo ciki, kamar yadda yanzu suka zauna daga waje ku kuka shigo ciki. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu shiga Ramadana da alkhairi da rahama da jin kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.